Wannan shawara ce ga duk wani content creator da ya fara content a Facebook. Na san da yawan ku wasu yanzu kuka samu experience na content, ya ma ake samun kuɗi da Facebook, ko kuma dai harkar monetization yanzu kuka fara samu. So shawarar da zan ba wa mutane da yawa da yawa suna mun complain ba sa samun views, ba sa samun kaza, ba sa samun kaza. To a shawarce, idan ka buɗe sabon shafi, target za ka ba wa kanka. Ka ce ina so na ɗaura bidiyo kamar guda 100. Idan ka ɗaura bidiyo guda 100, zai wuya ka ga shafin ka bai tafi ba. Amma mutum sai ya ɗaura bidiyo kamar guda 10, sai ya zo ya ce min, "Madi, shafi na baya tafiya, baya kaza, baya kaza." Mu ma fa duk da kuke gani a hakan har yanzu gina shafin muke, saboda mai kullum muna ɗaura muku kaya. To abin da za ku yi shine ku sa target bidiyo 100, sannan kuma ku samu consistency wajen uploading kaya, ma'ana ku dinka saka kaya da akai akai, saboda idan baka saka kaya akai akai kana kashe shafin ka ne. So wayannan abubuwan shine abin da zaka fara dubawa. Sannan kuma kar ka sake ka dinka ɗebo kayan mutane 100% a ce baka yin editing. Da irin wayannan abubuwan ya kamata ku yi hankali da su, saboda me ana cirewa mutum monetization. Amma idan irin content ɗin mu za ka yi, baka da matsalar komai, kayan ka kake sakawa ba na wani ba. Ku dage, ku dage, saboda in dai baka dage ba, babu abin da zaka samu. Idan ka saka content guda 100 ka ga baka samu abin da kake so ba, ka zo ka yi mun comment a ƙasan comment ina ka ce ka saka videos 100 kuma baka samu abin da kake so ba. To na san insha Allah ma ba za a kai ga haka ba, da ka sa bidiyo 100 zaka ce eh, gashi yayi abin da ake so. In kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ina roƙon alfarma da kuma sharing ɗinsa, sannan ku yi following shafi na yanda za ku dinga samun irin wayannan shirye-shiryen. Nagode.